Alhamdulillah, insha Allah bayan dawowar mu hutun rabin lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, muna cikin wannan hadisi na 7 na arba'una hadis na al-Imam Nawawi, kuma muna magana akan addinin nasiha. Mun ji yadda ake nasiha ga Allah da kuma manzansa da littafansa, sannan da manzansa. Yanzu muna magana akan wato nasiha ga a'imma, a'immatul muslimina. To a'immatul muslimina shine muka ce su ne asalatan malamai, malamai na Allah waɗanda suka san shari'ar Allah yadda take kuma suka tsayu da zartar da ita da kuma kira zuwa gare ta. Sai kuma ɓangare na biyu cikin a'imma su ne shugabanni na musulmi waɗanda suke zartar da shari'a a bayan ƙasa. Waɗannan su ne a'immatul musulmina. Shi yasa a dunƙule kana iya cewa a'immatul musulmina sun kasu kashi biyu. Su ne a'immatud dini, su ne malamai, sai kuma a'immatul sultan, su ne sarakuna, shugabanni. In ka ga dama kuma ka ce a'immatul ilmi wal bayan, malamai kenan, da kuma a'immatul quwwati was sultan, su ne shugabanni. To waɗannan kowanne hanyar da ake masa nasiha daban. In mun lura, a'immatul muslimina sun zama kashi biyu kenan. Hanyar da ake gabatar da nasiha ga malamai tana da yawa. Daga ciki, malamai ana buƙatar a so su. In baka so malamai ba, ba za ka iya koyi da su ba, ba za ma ka iya zuwa wajen su ka saurare su ba, balle ma har ka ga muhimmancin saƙonsu, sai ka sa son su a zukatarka. Shi yasa yana daga cikin hanyar da shaiɗan ke bi ya cuta ma ɗan adam. Tun farko sai ya jefa mishi ƙyamatar malamai a zuciyarsa. Idan ya jefa maka ƙyamatar malamai, sai ka ƙyamaci abin da suke yi, da haka in baka kusance su ba, ba za ka san addinin ba balle ka bi. Amma in Allah ya taimake ka son malamai ya shigo zuciyarka, sai ka ji kana son saƙon da suke isarwa. Wannan zai sa ka halarci makaranta, sai kuma ka ji saƙo, sai ka san addini. Saboda haka son su yana daga cikin yi musu nasiha. Bayan wannan, taimaka musu wajen bayyana gaskiyar da suke ɗauke da ita. An fahimta da kyau ko? Ka taimaka ma malamai ta wane ɓangare? Wajen bayyana gaskiyar da suka zo da ita zuwa ga al'umma, wato ka taimaka ma da'awarsu. Wani lokaci in aka ce taimakawa malamai, wani sai ya ɗauka ana nufin bara ake yi, ba shi ake nufi ba. Mutum guda malami ba zai iya ba da'awar shi cikakken haƙƙi ta isa ga duk inda ya kamata shi kaɗai ba, sai an tallafa mushi. Ko annabawan Allah suna buƙatar a tallafa ma da'awarsu. Ku diba Annabi Isa, me ya ce? Man ansari ilallah. Man ansari ilallah. Annabin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kanshi da ya zo, ba shi kaɗai yake tashi ya ɗauki makami ya fita yaƙi ba. Sahabbai ke dafa mushi a tafi ai ta yi. Da su aka yi ta gwagwarmaya har addinin nan ya tsayu. Saboda haka malami ma da ke wa'azi yana buƙatar a yaɗa da'awar shi, yana buƙatar tallafa ma da'awar. Ta yiwu malami ya zama karatu ɗaya yake da shi, amma bai da kuɗi. Wani mai kuɗi zai zo ya ɗauki karatun ya sa a kafa watsa labarai ya biya. Wani gidan talabijin ɗin ma zai buɗe gaba ɗaya na yaɗa addini, kamar irin waɗannan gidajen talabijin ɗin na Wisal Hausa TV.
Ga sunan da yawa, ayyuka suke na alkhairi. Wannan taimaka ma da'awa ne. A ɗauki karatu na addini a sanar da al'umma, to nan an taimaka ma da'awar kuma an yi nasiha ga malamai. Wani ƙasar kawai yake da ikon ya ɗauka ya yaɗa, wani zai ɗauka ne ya je cikin social media ya yaɗa, wani shi kuma zai diba ne ya ga mai da'awar ke so na kayan aiki. Yanzu wani kyamara zai siyo, sai ga karatun malam wane da zai shiga kafar watsa labarai al'umma za su ƙaru, amma bai iyawa, ƙila bai ma da kyamarar da zai iya ɗaukar karatun. Domin yanzu in kana son ka yi aiki da kyamara ga kafafen watsa labarai na zamani, sai kyamara mai tsadar gaske. Ƙila idan za ka haɗa ta sai ta kai miliyan ko sama da haka, da ita da karikitanta. Wani mai kuɗi sai sa kuɗi ya saya ya bayar a ci gaba da yi. Shi kuma wani ya ce na ɗauki nauyin sawa kafa watsa labarai, gidan rediyo na gidan talabijin ne, social media ne da sauransu. Duk wannan yana daga cikin taimakawa wajen yaɗa da'awa. Idan littafi ne malami ya rubuta, wani malamin yana da himma da ƙoƙarin da ilimin da basirar da zai rubuta littafin, amma bai da kuɗin da zai buga shi. Sai wani shi kuma ya sa kuɗi ya buga sai a yaɗa. Wannan duk yana daga cikin hanyar nasiha ga malamai. Bayan wannan, ka ɗauki mataki na kare mutuncin malaman addini. Domin me? Taɓa mutuncin malaman addini taɓa mutuncin addini ne. Musamman malamai rabbaniyuna ɗinnan da muke magana, bayan Allah na gari. In aka ci mutuncinsu sai ka ga wannan cin mutuncin bai tsaya gare su ba, ya shafi addini. Saboda haka yana daga cikin yi musu nasiha ka yi iyakar ƙoƙarinka wajen kare mutuncinsu. Hanyoyin da ake kare mutuncinsu kuma suna da yawa. Misali, wani lokaci a cikin da'awar malami ma za a zo ya faɗi wata magana, ya ba da wata fatawa, sai ka ga har cikin ɗaliban ilimi ta koma cin fuska ga malami. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kowa ilimin shi daban, da gwargwadon nauyin ilimin wane ba shine gwargwadon nauyin ilimin wane ba, haka basira, haka fahimta, haka samun dama. Gwargwadon kuma bincike. Malami zai iya ba da fatawa, ɗaliban ilimi kaɗai suna ganin fatawan nan ba ta yi daidai ba, ya zama kuma hanya ta cin fuskan malami da cin mutuncinsa. Wannan mummunan kuskure ne. Idan ka ji malami ya ba da fatawa sai ka ji baka gamsu ba, ko labari ka ji, dan akan yi ƙarya ma a ce malam wane ya ce kaza bai ce ba. Malamai suka ce sai ka je ka bincika, ka tabbatar shin wannan abin da aka ce malamin ya faɗa da gaske ya faɗi ko bai faɗi ba. Ka tabbatar ma tukun. In har kana so ka sa kanka cikin al'amarin, in ka tabbatar ya faɗi, in bai faɗi ba, sai ka zo ka kare mutuncin shi a idon jama'a. Ka tabbatar da an ce malam wane ya yi kaza, don farko ma sai ka tabbatar da ya faɗin ko bai faɗi ba. In bai faɗin ba, ka kare mutuncin shi daga waɗanda suke zuban mai da mutunci. Idan ya faɗi, sai ka tsaya ka kalli matsalar, shin ma da ya faɗi maganar, maganar nan kuskure ce ko daidai? Idan ta tabbata daidai ne malam ya faɗi, sai ka je ka ƙara fito da abin fili kuma ka bayyana, ka kare mutuncinsa da kuma fatawar da ya yi, ka tabbatar da daidanta. Wannan ka yi nasiha ga malami. Idan kuma kai ma ka fahimci fatawar da malam ya faɗa kuskure ce, to yanzu sai ka je ka same shi, Ko kuma da ka tashi binciken baka tabbatar malam ya faɗi ko bai faɗi ba, sai ka je kai tsaye ka bincika. Malam shin ka je da mutuntawa da bashi matsayi irin nashi, gwargwadon girman malami, gwargwadon irin matsayin da zaka bashi da mutuntawa. Ka yi bincike gare shi, shin ya faɗi maganan nan? In ya tabbata ya faɗi, ka gwada mishi ga abin da ka fahimta ga kaza, amma malam da me ya dogara, hujjojin da suka fi naka, a cikin mutuntawa da darajawa. In ya maka bayani, ta yiwu kai hujjojin da ka dogara da su, malam yana da abin da ya fi naka, ƙila ma naka rosashi ne, sai maka bayani sai ka ƙaru. In ka ƙaru, ka zo kuma ka bayyana ga jama'a. Ta yiwu kuma malamin kuskure a bayaninka kuma ya fahimci kuskuren, domin babban malami yana iya yin kuskure, almajirin almajirin shi ya gyara mishi. Wannan abu ne mai sauƙi. Da haka idan aka bi matakai sai gyara ya samu. Kuma idan mutum ya yi kuskure, ya gano kuskuren da kanshi, aka ce shi ne zai zo ya gyaran kuskuren, ya fi sauƙi ga al'umma a ce wani ya yi kuskure wani ya zo ya gyara. Ba kowa ne zai ɗauki wannan ba, wani zai ɗauki ka zo ne ka yi mai cin fuska ko ka ci diga-digan shi. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Duk wannan yana daga cikin hanyar nasiha ga malami. Daga cikin hanyar nasiha ga a'imma, su ne shugabannin al'umma, sarakuna su kuma. Kama na fataki na farko, ka yadda shugaba shugaba ne. In Allah ya ba wani shugabanci, to ka aminta da shugaban ne, shine ma matakin farko na nasiha. Don in baka ma yadda shugaba ba ne, baka ma yadda da shugabancin shi ba, to gaba ɗaya matsala ma ta samu tun daga farko. Babu ma yadda za a yi ka iya gabatar da sauran haƙoƙi na nasiha gare shi, sai ma ka yadda shugaban ne tukunna. Domin in baka yarda da shi shugaba ba ne, babu yadda za a yi ma ka yi mishi nasiha irin ta shugaba. To ka yadda da shi shugaba ne. In baka yarda da shi shugaba ba ne, ko umarnin shi baka iya bi, baka iya nisanta hana-hanan shi, baka iya sauke nauyin da Allah ya ɗora maka nashi a kansa. To bayan ka yarda da shi shugaba ne, to kuma a riƙa yaɗa alherin shugaba a cikin mabiya. Haka ake so, a riƙa yaɗa alherin shugaba a cikin mabiya. So da yawa idan aka ce shugaba, mutane suna ɗauka shugabanci a matakin shugabanci babba, kamar a ce shugaban ƙasa ko gwamna. Shugabanci a nan a kowane gurbi nashi, tun daga shugaban ƙasa a ƙasa baki ɗaya, mataimakin shugaban ƙasan ne, minista ne a ma'aikata, wani executive chairman ne a ma'aikata, ko gwamna ne a jiha, ko chairman ne a local government, ko shugaba ne na makaranta, ko shugaba ne na kwamitin masallaci, ko shugaba ne na tafiya daga nan kun shirya za ku tafi wani gari wanda zai shugabanci wannan tafiyar, ko shugaba ne a cikin duk inda aka naɗa wani shugaba na al'ummar musulmi, yana da waɗannan haƙoƙa. Ka yadda da wannan shugabancin da Allah ya bashi. Bayan ka yadda da wannan shugabancin da Allah ya bashi, ka sa son shi a zuciyarka, shi zai sauƙaƙe maka yi masa biyayya. Sannan ka tabbatar da kana yaɗa alherinsa a cikin waɗanda yake shugabanci. Domin wannan yaɗa alherin yana sa soyayya shugaban ta shiga cikin zukatan waɗanda yake shugabanci. Idan suka so shi, su kuma sai su ci gaba da mai biyayya. In mabiya suna ma shugaba biyayya, to za a samu aminci da zaman lafiya a tsarin al'umma kowace iri ce. Duk shugabanni ko kuma duk al'ummar da suka zama ba su ma shugabanninsu biyayya, za ka ga ba su da tsari. Komi nasu zai zama a rikici, a yamuce, fauda. Allah ya tsare mu.
Za ka ga mafi yawanci wannan shine akasin abin da yake faruwa musamman a ƙasar nan tamu Najeriya. Sai ka ga irin yadda ake yaɗa mugun abu na shugaba ya fi yadda ake yaɗa alkhairinsa. Wai har akwai abin da ake da'awar 'yanci, wai 'yanci ne, sai ka zo kafar watsa labarai ka zaƙulo miyagun abubuwa na shugaba kana faɗi, kowa na ji a kafar watsa labarai. Wannan ba daidai ba ne. Wani lokaci ma shugaba zai yi kuskure guda, amma ya yi alkhairai 100. Ka sa ƙafa ka take alkhairan 100, baka iya fitowa ka faɗi ko guda ba, amma za ka iya yayata wannan kuskuren da ya yi guda, ka dinga yayata shi cikin al'umma. Wannan musiba ce kuma fitina ce a rayuwar al'umma. Duk wanda yake haka to ya zama musiba ga wannan al'ummar, dan ya zo da abin da ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba a cikin tsarin rayuwa. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan kuskure ne babba. Shi yasa 'yan siyasa ya kamata masu shiga taitayin kansu. Wani lokaci idan ana siyasa sai ka ga irin wannan abin yana ta yaɗuwa, wai kuma wai da sunan 'yanci. Wannan kuskure ne. Shugaba ko ya yi kuskure ba a zuwa cikin al'umma a bayyana. Wata rana wani shugaba ne daga cikin shugabannin ƙasar nan, gwamna ne, ya tara al'umma, wato an shirya wa'azi na malamai, ya gayyato su za a yi wa'azi. Ya tara malamai, aka taru a gidan shi aka ci abinci. Za a tafi wajen wa'azi, sai ya ce to jama'a, ina son don Allah duk wanda yake ganin akwai wani kuskure nawa a cikin gabatar da shugabancin nan nawa da nake yi ga al'umma, ina roƙon shi arziki ya yi mini nasiha a nan wurin, ba sai mun keɓe ba. Amma in aka tafi wajen wa'azi ya je ya faɗi, ina gudun shaiɗan ya ziga ni in ɗauki ba gyara yake so ba, so yake ya ci fuskata. Amma in kuka yi mini nasiha a nan zan fahimta kuma zan ɗauka. Don Allah in akwai wanda ya ganna akan kuskure ya gaya mini a nan wurin. Dukkan ku malamai ne, na yadda duk yadda magana take a faɗa mini nan. Kowa ya ja baki ya shiru. Sai malami guda ya tashi ya ce to tsarin da kake kai na ƙoƙarin ganin al'umman musulmi sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan tunani ne mai kyau. Ina ba da shawarar ka yi tsaye a kan shi, kuma kada ka yadda wani ya kawar da digadiganka akan wannan tafarki. Ya zauna, to babu kowa aka tashi sai da aka tafi wajen wa'azi. Ashe akwai wani daga cikin malaman ya nemi buƙata ta mota ga wannan shugaba. Sai shugaban ya nuna masa ga wannan gwamna, sai gwamnan ya nuna masa ya yi haƙuri, zai sai mishi amma ba yanzu ba, ya jira nan da ɗan wani lokaci zai iya bashi. Ashe abin ya ɓata mai rai, don haka sai ya ƙyale. Ana hawa mumbari sai je dinga zaƙulo kurakurai na wannan shugaban yana faɗi saman mumbari, wai shi ma ya rama. Kaga wannan bai zama mai nasiha ba ga wannan shugaba. Wannan kuskure ne. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Shugaba ko da ya yi kuskure, an tabbatar da kuskure ne, sai ka je ka same shi ka mai nasiha. In ba ka iya kai gare shi, sai ka kai ga wanda zai kai gare shi, ko ka kai ga wanda zai kai ga wanda zai kai gare shi. Ya zama na dai nasihan nan ta isa. Musamman a ƙasa irin ta Najeriya, waɗanda talakawan sun fusata da shugabannin shekara da shekaru saboda wasu dalilai da dama. To a irin wannan ƙasar in ka ce za ka tashi kana faɗin illolin shugabanni a cikin jama'a, sai ka kawo tashi hankali, sai ka sa yaƙi ma ya faru a ƙasa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Lallai yana daga cikin yin nasiha ga shugabanni a riƙa yaɗa alkhairansu.
Kuma a riƙa ɓoye illarsu, sai dai a je a same su can. Wannan ɓoye illa ba yana nufin kai a yi musu nasiha ba, a'a, a ɓoye illar daga idanun mabiya, sai dai su a je a yi musu nasiha su gano illar su gyara da kansu. Wannan shi ake nufi. Bai toshe kafan nasiha ba, za a yi musu nasiha, za a yi musu gyara. In baka iyawa ka bi hanyar da saƙon zai kai gare su. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sannan yana daga cikin nasiha ga shugabanni, idan suka ba da umarni a bi, dole ne a bi umarninsu in dai bai saba ma Allah ba. Wani na iya cewa wai ba za a bi umarnin shugabanni ba sai in wannan umarnin kai tsaye ya zo ne daga Allah cikin Alƙur'ani ko daga sunna ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma da yanzu misali shugaban ƙasa ko shugaban wato wata ma'aikata ko wani gwamna ko shugaban wani kwamiti ko wata makaranta ko wani masallaci zai tsaya ya yi tunani ya ƙirƙiro wata shawara ko wani tsari na ci gaban al'umma, sai wani ya ce to ai wannan biyayya ba dole ba ce, domin wannan kwamitin da kafa shi da yin wannan aikin ba an samo shi ba ne kai tsaye daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wannan kuskure ne. Dole ne ka bi. Ko wannan tunanin suka yi, dole ne ka bi. In dai an tabbatar da tsarin da suka yi gyara ne zai haifar da maslaha, dole ne ka yi biyayya. Inda za ka saba shi ne inda suka zo da abin da ya saba ma Allah. To ko a nan ba fito na fito za ka yi ba, da hikima za a bi. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Dole sai an kiyaye wannan. Idan aka gano wannan to za a zauna lafiya. Ai da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa ulil amri minkum ana musu biyayya a nan. Can ati'u Allah wa ati'ur rasul, ai kaga wa ulil amri minkum bai zo da wa ati'u ba. Dan yadda ka bi Allah haka zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kai tsaye. Amma su shugabanni suna iya yin wani tunani ya zama daidai ko ya zama kuskure. Inda ya zama daidai dole ka bi, inda bai zama daidai ba shikenan. Domin wannan shine abin da zai haifar da al'umma, ai zai haifar da alkhairi a cikin al'umma. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Yana daga cikin yi ma shugabanni nasiha, kar ka yi fito na fito da su. Ba a tawaye ga shugaba. Idan Allah ya ba ku shugaba to biyayya ake mushi, ba a tawaye. Tawaye ga shugaba baya daga cikin karantarwa addini. Shi yasa zanga-zanga ba karantarwar musulunci ba ce. Yan zanga-zanga ya kamata su gane zanga-zanga ba karantarwa addini ba ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ladabtar da mu akan yi ma shugabanni biyayya, kuma karantarwa manzan Allah ba ta yadda da tawaye ga shugabanni ba, sai fa da wasu sharuɗa masu ƙarfi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya yi a yi biyayya ga shugabanni illa an tarau kufran buwahan indakum fihi min Allahi burhan. Sai fa in kun ga wannan shugaban ya kafirta, kuma kafircin da bai ɗaukar tawili. Dan kafircin da yake ɗaukar tawili baya ciki. Abinda wane yana ganin kafirci ne, wane yana ganin ba kafirci ba ne, kaga wannan yana ɗaukar tawili, bai zama kufuran buwahan ba. Sai shugaba ya kafirta kafirci ƙarara, kamar yadda zai fito ya ce daga yau ya bar musulunci ya koma Kiristiyaniti, kaga ya bar zuwa masallaci ya koma coci. Kaga wannan baya ɗaukar wani tawili, kufuran buwahan kenan ko makamantansu. Wanda zai zama indakum fihi min Allahi burhan, wanda kana da hujjar da zaka gaya ma Allah ta tabbatar da wannan ya zama kafiri, to sannan ne fa kake iya tawaye. To koda an samu kufran buwahan ɗin, yanzu an samu ana iya tawaye in ya zan ya fita musulunci, ya yi ridda, kuma riddar da ba ta ɗaukar tawili, dukkan musulmin duniya sun yadda kafirci ne.
To za ka iya tawaye? In aka ce za a iya tawayen, to dole ne. Dole ne in ya zama an samu kufran buwahan, dole ne sai an yi tawaye. Malamai suka ce ko a hakan ba za a yi tawaye ba sai inda maslaha. Al'allamatu Shekh Usaimin yake cewa in babu maslaha, ko a hakan ne ba za a yi tawayen ba, sai a yi haƙuri har Allah ya kawo dama, ko mutuwa shi ko canjin shi, shikenan an zauna lafiya. Ya ce in ba haka ba za a samu wata tawaga irin abin da ke faruwa na yau, a ce wasu 'yan jama'a kaɗan su tashi saboda kaɗai kishi na musulunci. Shi yasa in kana kishin addini babu ilimi, ka shiga uku, ka lalace. Kishi babu ilimi ba zai kai mu ko ina ba. Shi yasa aka samu wata tawaga a ƙasar nan, su 'yan kishin addini ne kawai, amma ba su damu da karatu ba. Da yawa sai suka fada cikin kurakurai. Ya ce in aka samu wata tawaga kawai su taso da sunan kishin addini da 'yan makami kaɗan su ce za su tunkari gwamnati mai ƙarfi da makamai, ya ce abin da zai faru fitina ce kawai. Su su fito su fito na fito da gwamnati, su kuma shugabannin su halasta jinin waɗannan mabiyan. Da sun halasta jinin waɗannan mabiyan sai su zo su yi ta kashe su, tare da su ma shugabannin ba su da hujjar kashe su. Sai su je su kafa hujja akan sun yi tawaye ne, sai su halasta jininsu su ci gaba da kashe su. Sai fitina ta faru wadda Allah kaɗai ya san inda wannan fitina za ta ƙare. Kuma wannan shi ke faruwa a duniyar yau, kamar yadda shi al'allamatu Sheikh Uthaymeen ya faɗa. Wannan shi ke faruwa a duniyar yau. Sai kaga wasu sun fito sun yi tawaye, sai a je a yi fatawa a ce 'yan tawaye. In an ce 'yan tawaye, maimakon a bi hanya da ya kamata a kwantar da hankalinsu a ɗora su akan daidai, sai a ce a buɗe musu wuta, su ma sai su buɗe wuta, shikenan sai fitina ta zo. Rikicin gana Boko Haram ba yana daga cikin abin da ya haifar mana da wannan fitina ba a nan ƙasar. Tawaga ce yan kaɗan suka fito na fito, ga sharrin nan ba a san da zai ƙare ba. Allah ka tsare muka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Don haka wannan shine nasiha kuma ga sauran gama garin al'umma, shine ka so su, ka yada musu alkhairi, ka bayyana musu gaskiya, duk abin da yake daidai ka ɗora su a kai, ka yi fata su tabbata a kai, ka gwada musu shi, ka yi gurin su tabbata akan alkhairi. Wannan shine nasiha ga gama garin al'umman musulmi. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin wannan hadisi. Insha Allah ta'ala sai a karatu na gaba za mu tashi a farkon hadisi na 8. Fasubhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.